Tacce babu sofanan hauka, babu sofanan wani rashin hankali tare da mutum. To shine addinin wato da annaba suka zo da shi. Sannan na biyu, yana saita ɗabi'un ɗan adam da halayensa da tunaninsa, sannan kuma yana saita gaɓoɓinsa ya hana su ta'addanci. Shine tahrirul aqali da kuma islahul fardi nafsiyan wa khulqiyan. A gyara hali, a gyara tunani, sannan a gyara ma'amaloli, kuma gaɓoɓi ba sa zalunci. Sannan sai kuma na uku, al'adalatul ijtima'iyya, zaman tare. A tsara yadda zaman mutane ba zai zama irin na dabbobi a daji ba, mai ƙarfi ta murƙushe mara ƙarfi, mara ƙarfi sai dai rayu cikin ɗarɗar. To sai a saita mutane babu wannan. To duk addinin da annaba suka zo da shi alaihi salamu, sai ka same shi da wannan. Sannan a cikin addinin annaba alaihi salamu akwai kare abu biyar. Na ɗaya, kare rai na ɗan adam, ba za a bar shi isalwanta ba. Na biyu, kare addini wanda Allah ya aiko. Sannan na uku, kare hankali. Na huɗu, kare dukiya. Na biyar, kare nasaba. Wayannan su ne ake kiransu alkuliyatul khams. To suka ce ka shaida mana cewa mun ba da gaskiya da addinin da musulunci wanda annaba suka zo da shi. Rabbana amanna bima anzalta, Ubangiji mun ba da gaskiya da abin da ka saukar, minal injili, na injila, wata ba'anar rasula, mun bi kuma annabin ko mun bi manzan, shine Annabi Isa alaihi salam. Fakatubna ma'a shahidin, ka rubuta mu tare da wanda suka yi shaida, laka bil wahdaniyati wa li rasulika bis sidqi, suka shaida maka da wahadaniya, kai ɗaya ne, baka da ɗa, baka da jika, baka da mata, baka da kini, baka da kishiya, ko mun shaida wa annabinka da gaskiya akan abin da ya zo da shi. To wa makaru, sai suka shirya makirci, shine allazina ahassa minhumul kufra minal yahudi, wanda ya fahimci ya gane cewa kafirci suke ciki daga Yahudawa. Bi an wakalu man yaqtulu Isa gila, suka wakilta wanda zai kashe Annabi Isa alaihi salam kisan gila, wato a yaudari mutum a tanadi bai sani ba, yana zuwa gaba gaba a yi masa makami a kashe, shine kisan gila, shine wanda turanci ake kira assassination. Wani wanda duk ya yi shi an kama shi dole sai an masa kisasi, ba za a ƙyale shi ba. Gila. Wa makaru ko suka shirya makirci, wa makarallahu, Ubangiji subhanahu wataala shi kuma ya warware makircin nasu. Bihim bi an alqa shubaha Isa alaman ƙasa da qatalahu, shi ya jefa kamannin Annabi Isa alayhi salam ga wanda ine ba kashe shi, yana shiga gurin sai Allah mai da shi da kamanni irin na Annabi Isa alayhi salam, fa qataluhu, sai suka kashe shi su. Warafa Isa ba'da ma farraqa hawarihi fil ardi, ko rufi'a Isa ba'da ma farraqa hawarihi fil ardi, sai aka ɗauki Annabi Isa bayan ya rarraba wa'annan hawariyawa su 12 a ƙasa, ce ku shiga ku ci gaba da yaɗa addini ne, abin Allah ko ya gama da harka ta ɗauke ni. Wallahu khairul makirina, Allah shine mafificin mai warware makirci, kuma shi yafi masu makirci sanin makircin nasu. Ay a'lamahum bihi, mafi sanin su da shi, wa aqdarahum ala isalid darari, da kuma ne mafi iko wajen sadar da cutatarwa, min haisu la yahtasibu, ta inda mutum bai zata bai tsammani ba. Wa huwa makaru, shine makirci. Wala yudafu ila Allah illa lil mushakala, ba a raba wannan ga Ubangiji shi makarin sai dai dan mushakala. Mushakala ka'ida ce ta Larabci, idan an faɗi wata kalma to in an zo ana iya ɗauka, ana iya faɗar mai kamata ba dan daidai suke ba. Makaru makiri ne yake yin sa mara kirki, to amma na Ubangiji sai ce makaru makarallahu wallahu khairul makirina, to shi ake kira mushakala. An yi amfani da wancan lafazin ne aka ɗora Ubangiji subhanahu wataala, kamar da Annabi Isa alaihi salamu zai ga Ubangiji subhanahu wataala filin alƙiyama cewa ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, Kaga ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da yake cikin raina, amma wala a'lamu ma fi nafsika, wannan nafsuka da ake faɗa ga Ubangiji mushakala ce, saboda an faɗi nafsu sai aka sake faɗa. To nan ma wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirina mushakala ce, dan abu ya kama da wannan.